Tabbas ‘yan uwa, yau kaka Muhammadu Baushe ya tafi ya bar wannan duniya. Rabbana ya ji kansa ya kai shi fadar Annabi khairul anbiya. Rayuwa, rayuwa, rayuwa ba tabbas ‘yan uwa.
Kai na sa farko ya Rabbana da afan in yi aikin lafiya. Tsiranka game da amintuka ka daɗa gun khairul anbiya. Alai da sahabbai na saka aban wucewa in bara auliya. Ta'aziyya za mu yi Rabbana da fa mana kar mu yi ɗemuwa. Auliya'u ina gaishe da ku masu ceton wannan zamani, Shehu Ahmad Mai Tijjaniya gani gunka na zo da a famini. Shehu Barhama Gausul A'azam in yasi Gausul zamani, Shakkutu hati taka a lafiya gani nan a Madinatu Yarwa.
Rayuwa, rayuwa, rayuwa ba tabbas ‘yan uwa.
Ka abun mu wuce ya ‘yan uwa, dole ne mu tsaya mu yi gaisuwa, kuma soya manzan rahama su suke kare mana damuwa. Shehu Isa na sanya ubanmu ne, bai barin mu mu fada ɗimuwa. Maulana Shehu Haruna Gwaska masoyin annabu garkuwa. Yanzu mun aje duk wata gaisuwa, ku taho mu wuce mu yi gaisuwa. Taziya za mu yi wa ‘yan uwa masu ƙaunar annabu garkuwa. Jama'a lallai mun yi rashi da ta samu a ƙangin damuwa. Inna lillahi, rayuwan nan ba ta da tabbas ‘yan uwa.
Rayuwa, rayuwa, rayuwa ba tabbas ‘yan uwa.
Rayuwan nan ba ta da tabbaci, ko mu bi ta a sannu ‘yan uwa. Babu wanda ya san yaushe ya zo, haka nan ma ranar mutuwa. Yau ka zo shekarunka nawa, san ba a dubawa gun mutuwa. Har na can ciki ma bai ɓuya ba, jama'a ko jihadin mutuwa. Baba shi dai yau kan ya tafi, addu'a ya rage mana ‘yan uwa. Mutuwa dai mun san dole ne, kowa na kai nasa ‘yan uwa. Addu'a ce gatan mamata, mu zage mu ta yi musu ‘yan uwa. Kar mu kai su kawai mu baro su take mu mance su kuji ‘yan uwa.
Rayuwa, rayuwa, rayuwa ba tabbas ‘yan uwa.
Abubuwa uku dai sun karrage gun wanda ya tawafa ‘yan uwa. Sadaka jariya tana ciki, sai ilimi mai amfanuwa, sai ɗa na gari mai addu'a gun iyaye nai nasa ‘yan uwa. Shi din abban ya ayana ne Shehu Haruna kun fa ‘yan uwa.
Allah inna lillahi, rayuwa ba tabbas ‘yan uwa. Yau kaka Muhammadu Baushe ya tafi ya bar wannan duniya. Rabbana ya ji kansa ya kai shi fadar Annabi khairul anbiya.
Ni na rasa ma mai zana ce, sai dai haƙuri mu yi ‘yan uwa, don wannan babban lamarin tabbas ya sani a damuwa. Shi kaɗai ya rage mini ba uba a garin, sannan kuma ba uwa, yanzu shi ma kuma ya tafi. Jama'a wayyo ni rayuwa. Da Husaini ya zo ya sanar da ni, zuciyata take ta hauhawa, Sai na ji ni cikin wani yanayi, tamkar a yi shuka ba ruwa. Lamura na take ya cakuɗe ranar kan bayan kasuwa, shago na rufe na wuce gida, lokacin komai bai yiwuwa.
Rayuwa, rayuwa, rayuwa ba tabbas 'yan uwa.
Na kira ɗan Shehu cikin waya, sai ya ce mini me ke faruwa? Sai na ce wani labari na ji, sai ya ce na faɗa ba damuwa. Na gaya mishi take ya ce mini yanzu ya za a yi ɗan uwa? Sai na ce fa zama ba namu ba, ka shiri mu tafi ka ji ɗan uwa. Ranar tafiyar bai yiwu ba, matsala ta rashin kayan hawa. Dan gab da isha'i an ka kawo labarin kuji ‘yan uwa. Kwance dai nake amma gani nan, baccin dai ban yi ba ‘yan uwa. Asuba na yi sai ga kiran ɗan Shehu wayata ‘yan uwa.
Rayuwa, rayuwa, rayuwa ba tabbas 'yan uwa.
Da ɗagawa na sai ya ce da ni, ya batun tafiyan ne ɗan uwa? Sai na ce na shirya gani nan, ya fito mu haɗu a kasuwa. Niyyar mu mu samu jana'iza, hanzarin da muke yi ‘yan uwa. Sai dai haka ɗin bai yiwu ba, zancen da nake muku ‘yan uwa. Da isar mu gurin jama'a sun taru domin karɓan gaisuwa. Muka gaida su Shehu cikin gida, muka je muka yi musu gaisuwa. Ni ina gun har kwana 3 don jiran addu'an uku ‘yan uwa. Ɗan Shehu ya dawo ran uku, shi da Shek Isa kuji ‘yan uwa.
Rayuwa, rayuwa, rayuwa ba tabbas 'yan uwa.
Bayan mun kammala addu'a muka dawo gida kuji ‘yan uwa. Har ilau addu'a ta rage mana mu ta yi gun kaka ‘yan uwa. In mun yi hakan gata muka yi a gare shi kunji ‘yan uwa. Mikidat na annabi na tuni mu tuno mamatanmu ‘yan uwa.
Allah inna lillahi, rayuwa ba tabbas ‘yan uwa. Yau kaka Muhammadu Baushe ya tafi ya bar wannan duniya. Rabbana ya ji kansa ya kai shi fadar annabi khairul anbiya. Lokacin da na annabi ya faɗa mun zancen nan kuji ‘yan uwa, na ji babu sukuni na jiki na gani kawai dai ‘yan uwa. Ranar Alhamis ne 14 ga watan 9 kun ji fa ‘yan uwa, 28 ga watan Safar 1445 kuji ‘yan uwa. Jim kaɗan na tunano mutuwar nan tilas ne kuji ‘yan uwa, kabari kuma ba fa duhu ba ne, ba fa haske ne ba ‘yan uwa. Aikin da mutum ya yi duniya su za su fice shi ‘yan uwa. In kai mara kyau ka shige duhu, mai kyau kuma haske ɗan uwa. Rayuwa, rayuwa, rayuwa ba tabbas ‘yan uwa. Shi kaka Muhammadu Baushe kowa ya san ba shi da damuwa. Baushe dai gaba bai santa ba, kuma kun san haka ‘yan uwa. Taimakon marasa lafiya yake bai tsaya a gida ba ‘yan uwa. Har na gefe suna morarsa su ma fa sun san ba shi da damuwa. Adadi na waɗanda ya taimaka su kan ma ba su ƙidayuwa. Gombe, Bauchi, Taraba da Adamawa, Majinyatansa suna zuwa ɓangaren jinyarsa ko zai yi ne sai in an warke ‘yan uwa, kafin a biya. Samun irin Baushe ya yi wuya yanzu ‘yan uwa. Rayuwa, rayuwa, rayuwa ba tabbas ‘yan uwa. In mutum ya rasu ayyukansa sun yanke duka sai uku ‘yan uwa: sadakatul jariya da ilimi mai amfanarwa ‘yan uwa, ko ɗa salihi da zai ta mas addu'a ko bayan mutuwa. Sai mu auna mu dubi Baushe, aikinsa ba taimakon mai damuwa. Waladu salihu ko kun sani sai dai auladu ‘yan uwa. Abba yake gun maulan mu Shehu Haruna Maji Daɗi ‘yan uwa. Kuma duk ɗalibin da ya yi karatu a gun shehinmu ‘yan uwa, in yana kishin shehu zai ta addu'a gurin kakanmu ‘yan uwa. Rayuwa, rayuwa, rayuwa ba tabbas ‘yan uwa. Shi yasa ɗan shehu na mika ta'aziyya ta gare ku ‘yan uwa. Ba mu yo haka dan a yabe mu ba ko gudun zagin wani dan uwa. In har ka ji wannan taziya, kul huwallahu kai dan uwa, ko da uku ne gun kaka Muhammadu, Allah ji kansa ‘yan uwa. Allah inna lillahi, rayuwa ba tabbas ‘yan uwa. Yau kaka Muhammadu Baushe ya tafi ya bar wannan duniya. Rabbana ya ji kansa ya kai shi fadar Annabi khairul anbiya.
Mata na saga ta'aziyya ta ina muku ya ku ‘yan uwa.
‘Ya'ya na saga ta'aziyya ta gare ku nake yi ‘yan uwa.
‘Yan uwa da abokan arziki, taziya na yo muku ‘yan uwa.
Allah ka ji kansa da rahama, ka haɗa shi da annabi garkuwa.